Shi Abba Kabir Yusuf abu uku muke zargi. Kuma na farko, shi ya riga ya san cewa biyayya da kuma tarbiyyar Kwankwaso ya sa al'umma suke ganin dimokuraɗiyya kai tsaye. Amma tun da yanzu ya kuma wacce jam'iyya wadda ba ta da adalci, ba ta da structure na taimakon al'umma, ai an ga abin da ya fara a jiya, abin da yake a baya. Muna fatan Allah ya sa ya gane ya ci gaba da taimakon al'umma. Amma in dai wacce tafiya ne da ya tafi, ina tabbatar maka magana ce ta sinke-sinke, magana ce ta neman a tara a taimaki kai da kai, ba a taimaki al'umma ba. Amma wallahi, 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 wannan rantsuwa da ni ban cika rantsuwa a siyasa ba, da jahidin Rasulullahi, in dai muna yi don talaka ne, in Allah ya so ya yarda, da jihar Kano da ƙasar nan, Allah sai ya anshe ta daga hannun waɗannan al'umma wanda ba su son ƙasa, ba su son 'yan ƙasa, ba su son ci gaban arewa, ba su son ci gaban Najeriya.
To yayin
Domin mutanen nan da kake gani ko, tsakani da Allah, mutane ne wanda muke ganin na tarayyan suna yi da yawun Yahudawa ne.